Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la'alallahu man la'ala walidayya. Allah ya la'anci wanda yake la'antar iyayensa. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, ta ya za a yi mutum har ya zagi iyayensa? Sai suka ce, sai Allah ya ce, na'am, in dai mutum ya zage ka, kai ma sai ka zage shi, to ka zagi iyayenka, don haka Allah ya la'ance ka. To kun gani ƴan uwa, duk wanda idan aka zage shi zanga an zagi iyayena, ya fito yana kumfar baki, shi ma yana zagi, to ai shi ne zagi iyayen nasa. Duk wani ya zagi iyayenka, to nasa ya zaga, in ji manzon Allah. Kai kuma in ka taya shi, kai ma ka zaga, ka ce bara in rama, ba ramawa kai ba, kai ma ka zagi iyayenka. Amma dan yayi zagi, ba shi da zagin sa, kansa ya zaga, kai ba kai ya zaga ba. Don haka ƴan uwa, mu kiyaye zagi, wanda a wannan zamanin kuma mun san cewar zagi ya zama ruwan dare. Kawai an zage ka, ka fito kana fafara, musamman a social media, ga mutum ya hau yana kunduma kunduman ashar. Wannan cin sa kai da zaka wa iyayenka, ka zauna kana la'antar su, sun maka, sun haife ka, sun baka tarbiyya, sun maka sutura, sun baka ci, sun baka sha, sun kai ka makaranta, amma ka fito kana zagin su, kana kunduma musu ashar. To ƴan uwa, mu dace cikin hayyacin mu. Duk wanda ya zage ka, ka karama. Iyayenka abin da ya kamace su a bakinka shine addu'a da nema musu rahamar Ubangiji. Amma duk wanda ya zagi iyayenka, ba su ya zaga ba, naka ya zaga, domin alfasha ya ce Allah ya la'anci kaza, kuma kai ma ka ce ya la'anci kaza, to ka tabbatar da zagin akan ka kenan. To don haka ƴan uwa, sai mu kiyaye zagin iyaye. Ka zagi iyayenka da kanka ba naka ba ne ba. In wani yayi zagi, kai masa addu'a Allah ya shirye shi, amma kai ka zage shi.